Sauraro, barkamu da sake kasancewa da ku a karatun littafin Allura Cikin Ruwa na Anti Bilkin Funtuwa. Za mu ci gaba a kashi na 35. Da asubar fari Aminu Diye ya shirya mana kayanmu, ya yi min awon ciki na, ya sanar da ni na shiga cikin wata na shida. Na ce masa, anya kuwa zan haifi bebi da girma? Ina mamakin wannan cikin ba shi da girma. Ya yi dariya ya ce, ai ba a nan take ba, kin san kina da tsawo kuma kina da shafewar mara. Ƙarfe 6 na safe muna filin jirgin sama na New Delhi, inda El Bashir zai nufi Rasha, mu kuma za mu nufo gida Najeriya. El Bashir ya yi min alkawarin aiko min da rigunan shiga kotu, wato na lauyoyi, tare da kuma kayan bebi. Sannan muka yi sallama, kowanne ya kama kafar shiga jirgin su. A cikin jirgi na kwanta jikin yaya Aminu. Mun sauka Kano da magariba, muka samu direban ofis ɗin su Diya Aminu ya zo taryar mu kamar yadda muka sanar da shi ta waya. Muka kammala karɓar kayan mu sai gida Katsina. Kwanan mu 2 da dawowa gida, a wata rana muna zaune a falo. Na ce masa, Diya, ya dace cikin ƙarshen satin nan mu ziyarci Malumfashi dan na ga azumin watan Ramadan ya karato, bai fi kwana 5 ba a lokacin. Ya amsa min da cewar kamar kin shiga zuciyata, domin na yi wannan tunanin a ofis jiya. Ya ce, wallahi Diya, na yi wa wani dattijo tiyata a yau. Iyalansa sun bani tausayi domin sun nuna damuwarsa a game da mahaifinsu. Sai dai na yi iyakar ƙoƙarina, ina ganin kuma in har ya kai gobe insha Allah zai tashi. Har zulumi nake kada a bugo waya don fargabar dattijan nan. Na yi shiru ina tausayawa tare da tunanin nawa iyayen, domin nima ina tsananin buƙatar sa a wannan lokacin saboda son in bauta musu ta hanyar albashina, domin na daɗe da wannan burin a zuciyata. Ƙarar ƙararrawar wayar sadarwa ta farkar da ni daga tunani. Diya ya dube ni yana mai zulumin ko daga asibiti ne za a ce masa dattijan nan ya cika. Na shafa kafaɗarsa na ce, Diya, insha Allah zai tashi. Na nufi inda wayar take na ɗauka na ce, yes, hello. Muryar Muktar ce daga Japan ke gaishe ni. Muka gama gaisawa irin ta Bahaushe. Na tambayi Hadiza, ya amsa min gata nan zaune tana shayar da bebin mu nono. Na ƙwalla ihu har da cewa dan Allah ba na Hadizan da sauri. Ta amsa ta bani tabbacin ta haihu lafiya jiya da daddare, har ma ta sa min kukan bebin naji. Ta ce mu saurari hotonsa nan da sati 2. Diya Aminu ya zo ya tsaya dab da ni ya dafa min kafaɗa. Sai na ɗan kashe murya a hankali na tambayi Hadiza, ya labarin haihuwa, da wuya kuwa? Diya Aminu ya ƙara ƙura min ido ya amshe wayar. Bayan ya yi wa Hadiza barka ya ce ta bashi Muktar. Muktar ya shaida wa Diya cewa ya isar da saƙon haihuwar wajen mahaifiyarsa tare da shaida mata aiwatar da abubuwan da ya dace na game da haihuwar, sannan kuma a raɗa wa jaririn sunan marigayi Ibrahim. Bayan sallar Isha, kafin Diya ya dawo masallaci, har na caɓa ado da wata koriyar atamfa. Muka zauna bisa tebur muna cin abinci. Ya ce, my dear, ban so kika fidda kayan jikinki ba domin sun yi miki kyau, wato wando dogo da doguwar riga ɗinkin Pakistan masu ruwan bula. Na yi murmushi na tashi tsan bayan mun gama cin abinci. Na koma ɗaki na sako wani dogon wandon da riga 'yan Sudan har da lafayar su, kalar su masu ruwan goro. Na tsaya a gaban miro na yaba kaina, sannan na nufi ɗakin Diya. Ya ce, my dear, ina son ki raka na asibiti, sannan mu wuce wajen mahaifiyar Muktar mu isar da saƙo, daga nan mu yi wa jama'ar Malumfashi sayayyar kamun azumi. Wan shekare muka nufi Malumfashi, ana kiran magariba muna sauka. Nazarce sashen Inna Hafsatu tana murna tare da faɗin ga mutanen Indiya, ga baƙin Indiya. Na katse mata numfashi na ce, Inna, kin fai sabon mai gida. Ta dafa ƙirji ta ce, a ina? Na ce mata Hadiza ta samu mai sunan baba marigayi. Ta ɗaga hannayenta sama ta yi wa Allah godiya da ya sauƙi autar ta lafiya. Na ci gaba da yi mata bayani, muna dai tsaya tsakar gida. Diya Aminu ya shigo, wallahi sallama kawai Diya yayi, inna kin sami mai gida, sauran na Asiya zaki jira. Inna Hafsatu ta gintsa fuska ta ce, wai kai dan Allah ne abokiyar wasan ka ce ko dai rashin kunyar da ka saba? Ni kuwa sai na haɗa kai da bango na kudindine, tsayuwar ta riƙa neman gagarata. Diya ya ce, inna Allah ya bada haƙuri, naga tana ta lullubewa ne, shine na yi miki albishir. Sai ga yar Zaina ta shigo a guje tana yi mana sannu da zuwa. Na dubi Zainab sosai a ran na ƙara tabbatar da kamar mu da ita har ta yi yawa, sai dai in nuna mata gogewar fata da ɗan kauri kaɗan na jin daɗi. Ganin sun samu hutu zan tafi da ita Katsina don taimaka min. Diya ya miƙa mata 'yan makullan sashen mu domin ta share mana. Ina nan zaune da Inna Hafsatu har sai da na yi sallar Isha, muna dai hirar Hadiza da irin shirmanta. Daga bisani na je na ware wa Inna Hafsatu da mutanen ɗan jatsarabar Indiya da katan ɗin madara da na siga, buhun shinkafa na Inna don kamun azumi. Aka ɗora wasu yara na gidanmu daidai na Inna Hafsatu. Na ɗora wa 'yar Zainab akwatin tsarabar su, muka nufi gidanmu. A tsakar gida muka haɗu da babana, na durƙusa har ƙasa muka gaisa, sannan ya koma falo muka sake gaisawa. Na shaida masa ga kayan kamun azumi na Inji Aminu, ga kuma kuɗi ya ce a sayi buhun shuga da na gero a rabawa tsaffin unguwa har wajen su Malam Bawa. Mahaifana suka shiga sa mana albarka. Na buɗe akwati na fito babana yadi fari mai kyan gaske da agogo. Na ce, ga tsarabar Indiya baba. Ina Aisha na miƙa mata turmin atamfa da joji haɗe da yan kunnen zinari iri ɗaya ne ma da na Inna Hafsatu. Sauran kayan.
Kayan kuwa duk na 'yar Zaina ne. Inna ta riƙe baki ta ce, "Ke uwa ne, waɗannan kaya duk ita kaɗai? To ashe ita kuka yi wa tafiyar kenan." Na yi dariya na ce, "Kaji inna dai, kayan mama in kina nan, idan yayi Abubakar ya zo sai a bashi ya kai mata." Bayan an gama rugunsumin murnar tsaraba, baba ya sa min albarka ya fice ƙofar gida. Mun sake da inna da 'yar Zaina muna mayar da yadda aka yi na bayan rabuwa har sai da na fara hamma, sannan mahaifiyata ta umarce ni da in je in kwanta. Muka tafi da 'yar Zaina don ta kwana ɗaki na. Na shige mahaifina da Diya a bisa dakali. Bayan na yi wa inna Hafsatu sallamar sai da safe, na shirya wa Diya tea da soyayyen kwai, na canza mana filo da zanin gado, na feshe ɗakin da turare, na fito da rigar bacci na sa. Na koma falo na zauna ina karance-karancen mujalloli tare da sauraron dawowar Diya. Ya shigo cikin gudu-gudu, sauri-sauri. Ranar Lahadi muka haɗa 'yan komatsanmu muka nufi Katsina. Yadda nake da zafin nama, wato hanzari, haka nan ita ma 'yar Zaina. Saboda haka ba mu sha wahala wajen aikin azumi ba. Kafin a yi kiran magariba mun kammala komi a ƙaramin falon mu bisa kafet. Idan an kira sallar magariba, ka'idar mu ni da Diya mu ci dabino tare da shan kwaf ɗin tea. Sannan idan mun yi sallah mu zauna har da Zainab mu yi buɗe baki. Sannan ne Zainab za ta kwashe kayan abincin, ni kuma in kwanta in huta. Ana saura kwana 6 ko 7 mu gama azumi, ina kwance a falo na ƙura na'urar sanyaya ɗaki. Aminu da ya dawo aiki cike da fara'a fuskarsa. Na dube shi na taya shi fara'a na ce, "Dear, me ya faru ne haka?" Ya ce, "My dear, zuwan mu Indiya tafiya ta yi riba ƙwarai da gaske, domin mun samu riba fiye da tsammanin mu ne da El Bashir. Kin san gwamnatin tarayya na kai wa tayi, to sun saya sun kuma bar min kwangilar in raba wa asibitocinsu na jihohi. Har na yi wa El Bashir waya. A nawa ɓangaren kuɗin zan buɗe asibitoci kamar biyu da nan Katsina da Kaduna." Na nisa na ce, "Amma dai na yi farin ciki wannan sabon arzikin da ya same mu. Allah ya ƙara buɗi. Sai dai yanzu dai wani suna za a sa waɗannan asibitocin?" Ya yi murmushi har 'yar wushiryarsa ta bayyana, sannan ya ce, "Ai har na gaya wa El Bashir sunayen asibitin, wato Asmin Hospital, ma'ana Asiya Aminu." Ya ɗan dube ni yana mai kanna ido. Na ce, "Amma yau Allah ya rage wa aya zaƙi da." Ya dube ni ya ce, "Da aka yi yaya?" Na ce, "A bisa sunana da aka sa wa asibitinmu, ba don ibadar da muke ciki a yau ba, da na nuna maka godiya ta haƙiƙa." A cikin watan azumin ne dai kayan bebi suka iso daga Rasha, aiken El Bashir. Hatta gadon jariri kala uku ne bi da bi, setin akwati ɗaya masu ruwan ƙasa danne da sutura wanda har zai shekara fiye da 3 yana cin moriyarsu. Hakanan fannin kayan wasa da setin fida, sai kuma bargunan jariri har da electric blanket. Allah sarki mutumina El Bashir, ai Najeriya bata kai sanyin ƙasar su ba. Diya ya auna baby, sai na ji yayi gyaran murya ya ce, "My dear, nayi nayi ki daina azumi kin ki, to daga yau ba za ki ƙara ba, idan kin haihu kya rama." Na tambaye shi, "Diya, lafiya?" Ya ce, "Eh, kin san kowane ɗan adam da yadda halittarsa take, wasu na da dauriyar jurewa wahala, yayin da wasu akan samu tangarɗa. Wannan kaɗan daga cikin bambancin ɗan adam kenan. A yau na ji bebin ya yi engaged, wato kansa ya yi ƙasa ƙwarai. Mahaifiyar kuma ko da yaushe a shirye take ta fiddo abin da ke cikinta. Kin kuma san yau kina cikin wata 6 da 'yan kwanaki ne, to irin wannan in ta faru muna ba da shawara a yi bed rest, a kwanta a huta. Saboda haka yanzu daga wanka sai sallah zaki yi, ki bar aikin gida hannun Zainab da Ino. Ina fatan kin fahimce ni." Na ce, "Ƙwarai kuwa na fahimta, sai dai jikina ya yi sanyi, ina tsoron kada mu yi missing bebin." Ya ce, "A kada ki samu damuwa, komi na Allah ne, sai addu'a. Akwai allurai da zan riƙa miki bayan kwana 2 saboda sa ƙwarin mahaifa." Na zama majinyaciya a gida inda Diya ya tattara rabin hankalinsa a kaina. Ana gobe sallah ya yi farin ciki da yadda yanayin cikina ya kasance. Ranar sallah ta kama Alhamis da safe, bayan na yi wanka sai na yi hanzarin sheƙa kwalliyar sallah, domin na ji Diya ya ce yana da tiyata da ƙarfe 9 na safe. Na ɗauko kayana wanda Diya ya yi min na sallah, wato farin yadi sol wanda ake kira chams a wannan zamani, mai ɗauke da ɗigon gwal a jikinsa. Ban ɗaura ɗan kwali ba sai na zizara 'yar sarƙar zinari na yi kicibis da ya Aminu. Ya nisa ya ce, "Barka da sallah, my love." Na ɗan rusuna ina mai cike da fara'a na ce, "Barkan mu kadai, Allah ya maimaita mana, my dear." Ya amsa, "Amin." Ya ce, "Na so mu je Maiduguri wajen abokina mu yi sallah a can, to sai Allah ya kawo mana wannan lalurar ta cikinki." Na ce, "Allah da ya raba mu lafiya, gashi ni da haihuwa sai bayan babbar sallah, kuma ni yadda ya yi min girma har ya fara damuna. Shin diya ni ma ko ɗiya biyu ne kamar na Zara'u?" Ya kyalkyale da dariya ya ce, "A yaro ne ko yarinya ɗaya, amma mai girma, dan ya nuna shi ɗin ɗan likita ne." Ya miƙe ya ce, "Bari in bada barka da sallah, kwalliya ta yi kyau." Yana mai murmushi ya buɗe jakarsa ya fito da wani kyakkyawan greeting card mai cike da rubutun maganganun soyayya da na alkawari. Ya miƙo tare da bandar ɗin nairori sabbi fil 'yan naira biyar biyar, har da kwalbar turare mai suna You Are Different.
Na amsa na yi godiya tare da cewa, "Oni diya, kana sangarta ni da yawa, me kake so in ce maka? Dubi irin kayan sallar da ka shirya min masu tsadar gaske. Yanzu ga." Ya riƙe min hannu yana murmushi ya ce, "Baki ga abin da aka rubuta bane a jikin kwalbar turaren? Kina da bambanci, saboda haka ki yarda da haka har ƙarshen rayuwarki. Bana iya kamanta ki da kowa a duniya. Abin da na yi miki ji nake ban yi miki komai ba saboda san da nake miki. Kin san Allah Asiya, kullum son ki ƙara ƙarfi yake a zuciyata. Ni kaina har tausayin kaina da kaina nake yi." Na sa hannu na rufe masa baki na ce, "Haba diya, na sha faɗa maka ka daina zargina a bisa maganar so. Abin da ya shuɗe ya shuɗe, kamar yadda ka ce min ne, shakuwa da ƙuruciya da sabo ya jawo min sokwancin da na yi a da, amma yanzu hankali da natsuwa sun game min jiki. Na san darajar so da kuma haƙuri, kuma ka gama da ni da irin halayenka, saboda a gaskiya ka amsa sunanka, wato Al'amin, mai gaskiya da riƙon amana, ga cika alƙawari, ga uwa uba haƙuri. Ni yanzu addu'a ta Allah ya bamu 'ya'ya masu irin halinka." Yayi dariya ya ce, "Idan namiji ne ko, amma idan ɗiya mace ce na fi son mai tsiwa kamar ki." Na kyalkyale da dariya na ce, "Lala, rufa min asiri diya, idan bata sami miji irin mahaifinta ba ai sai tamu ta same mu kenan. Ni ma Ubangiji Allah ya sa na yi sa'a na samu ɗaya daga cikin maza 'yan aljanna mai haƙuri da halin mata." A daidai wannan lokacin 'yar Zaina ta kwankwasa mana ƙofa, na buɗe, ta shaida min ga Gwaggo Juma ta zo. Na fito na same ta zaune a falo, muka gaisa. Na ce, "Na aiko direba ya kawo muku abincin sallah, Gwaggo, ko ya same ku?" Ta ce, "Eh, shi ne ma ya kawo ni yanzu, domin shekaran jiya da Aminu ya je gaida ni ya ce min baki ji daɗi ba." Na ce, "Eh, amma na samu sauƙi." Shi ma diya ya fito ya gama shirin sa tsaf, riƙe da jaka za shi asibiti, ya zauna suka gaisa da Gwaggo, sannan ya wuce. Ya ce Gwaggo ta zauna ya dawo mu kai ta gida da kanmu. Ganin Gwaggo bai hana na riƙe jakar diya ba, na yi masa rakiya har cikin mota. Sai da ya shiga na rufe ƙofar, na ɗaga masa hannu har ya ɓace. Gwaggo Juma ta ce in sanya mata kaset ɗin bikin aure na a bidiyo. Na saka mata, muka zauna mu uku muna hira a falo. Amma me zai faru? Kawai sai na tsinci kaina kwance cikin ruwa. Na tashi cikin hikima ba tare da su Gwaggo sun gane ba. Na shiga ban ɗaki na binciki kaina, na tabbatar daga jikina ruwan ke fita, sai dai bana tare da ciwo. Na murza wayar ofis ɗin da nas ɗin ce ta ɗauka, ta ce bai fito ba. Na ce da zarar ya fito ta shaida masa na yo waya. Na shiga ɗakin da na kwanta. Wannan ruwa ya ci gaba da fita har sai da na sami kimanin minti 15, sannan na fara ciwon baya da ƙugu mai tsanani. Cikin lokaci ƙanƙani kamannina suka canza saboda ciwo. Na dafe ƙuguna, na riƙa kiran Zainab amma bata ji ni ba. Zuwa can na ji motsinta a ɗakina, na ƙwalla mata kira. Tana shigowa ɗakin da ta ce, "Gani yaya Asiya, me ya same ki?" Na ce, "Zainab, ba ni da lafiya, kira mun Gwaggo, ki kuma yi waya asibiti ki nemi Dr. Iboma, ki shaida masa halin da nake ciki, zai turo da mota." Ta ruga a guje. Gwaggo ta shigo da sauri ta dube ni ta ce, "Subhanallahi, uwani, wannan karnin haihuwa ne, gashi kuma yanzu kika shiga cikin wata 7." Na ce, "Eh, amma ai bakwan ya cika." Wash Allah Gwaggo, sannu uwani, kin ji? A cikin ɗan ƙanƙanin lokaci sai ga motar har da malaman jinya biyu, aka zarce da ni ɗakin haihuwa, amma kuma likitoci uku suka taru a kaina. Na ce ni kam sam ba za su duba ni ba har sai mijina ya fito tiyata. Suka nuna min in yi haƙuri domin ni da bebin muna cikin hatsari. Na ƙi amincewa. Yayin da Diya ya fito, ganin Zainab da Gwaggo ya tabbatar babu lafiya, ya tambaya ina inna, suka shaida masa. Ya garzayo a guje ya banko ƙofar ɗakin haihuwa, wanda har ya ɗan firgita mutane da dama. Ni kuma ganin jangwar zona na ƙara shagwabewa, na fara kuka ina faɗin, "Diya, ka taimake mu, daga ni har bebin mutuwa za mu yi." Na yi sauri na faɗa jikinsa, inda shi kuma jiki na rawa ya ɗauke ni kacokan ya nufi da ni gadon haihuwa. Sauran likitoci suka juya suka fita, aka bar ni daga ni sai babban likita miji Nadiya Aminu. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai mun haɗu a kashi na gaba na karatun littafin Allura Cikin Ruwa.